Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Kai, ya haka mun yi da kai cewa zan zo mu wuce guri, na ganka ko shirya ba kai ba, me haka?
Ranar tashin alkiyama za a jima ana hisabi tsakanin mutane da teloli.
Me faru?
Yau muka yi alkawari da shi zai bani kayana, ya kashe wayansa. Kullum kai magana sai ce mamarsa ta rasu.
A wannan zamanin kake bari teloli suke bata ma lokaci?
To ya zan yi idan tela bai bata min rai ba?
Zo ka ji, zo ka.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Baby, ya kika gani?
Gaskiya kayi kyau.
BMK Mai Kaftan kenan.
Masha Allah.
Ba fa ko ina bane suka gwangwaje ni na zamo santalele sai BMK Mai Kaftan.
In kana bukatan kaya, ko basu gwada ka ba, suna kallon ka za su iya saita maka kaya.
Ai ni ma daga yau shi zai dinga ɗinka min kaya.
Ai mu ba mu da wani wanda yake dinka mana kayan ba BMK ba.
Babu wani telan da zai ƙara sa mini ciwon kai. Ni yanzu mutane ma zan dinga ɗiba mu dinga garzayawa BMK Mai Kaftan.
To lokaci ya ƙure, ya kamata mu fara tafiya.
To mu je?
Mu je ko? BMK
Mai Kaftan.
BMK Mai Kaftan, ba ruwanka da tashin hankalin tela.
Domin gudun matsalolin tela da gudun disappointment, ku tuntuɓi BMK Mai Kaftan, gidan ɗinki kenan. Suna ma yara, suna ma manya, suna ma maza, suna ma mata. BMK Mai Kaftan suna ɗinki kaga ya hau jikinka cip cip yanda ka san an gwada ka da rula. Domin samun BMK Mai Kaftan akwai lambobin su kamar haka, za ku iya kiran su, kuma suna delivery a ko'ina.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Yawwa. Kina ina ne? Fito mana. Eh?
Eh, ga.
Eh, zo mana.
To. Gani.
Na ce gashi yaron nan bai dawo ba ko?
Eh.
Yawa, abin sa da kirawo ki. Ina so ne in gaya miki cewa mu jira Mamman ya dawo. Tunda kin ga dai a cikin halin muke ciki yanzu. Mu jira shi, inda dan abin da ya samu sai mu ga zuwa sarrafa.
Yanzu kana so ka ce sai lalle Mamman ya dawo tukunna za mu samu abin da za mu ci?
Ai ya zama dole mu jira shi. Tilas sai mun jira shi domin babu yanda za a yi. Ni na buga na buga ban samu ba. Ba sai mun jira shi ba.
To ajiya muka ba Allah da za mu tabbatar da ya bashi zai zo ya bamu?
A ce da tun samu mutum ya fita ina garau da abin ɗaukar mutane sahu, a ce bai kawo na ba. Ai kin sa ku kuɗi jikinsa.
To kuma yanzu misali idan Mamman ya dace shi ma babu fa, sai yaya?
Ba ma zai faɗa ba.
Amma ba ina so ka sani, ka san babur ɗin nan fa ba nashi ba ne. Aiki yake ya je ya kai balas ko?
Na sani, amma fa ki gane cewa dole ne a ka'ida sai ya fara fitar da mu tukunna kafin kai balas. Dole sai ya zo ya fara fitar da gidansa, gidan mu tukunna, sannan ya je kai musu balas.
Wani irin dole kuma? Kamar ya dole? Dan gadaran mun haife shi kawai shikenan sai mu rinka masa dole ya bata dukiyar mutane ya kawo mana dan ya faranta mana?
To mu ba iyayensa ba ne, ko kuma haihuwa banza ce ta tashi a iska kenan?
Gaskiya wannan ba zai yi ba malam, kar ka zo ka jefa shi a cikin wani hali. Yana samu yana dan neman na abincinsa, ka je kai mai na kasu. Ai ba wan ba kanin.
Na gane, yanzu shi dan uwansa ɗahe. Son da yake gidan nan ba shi ke mana zirga zirga ba, ya mana abubuwan da zai mana, ya kama shi da mu. Ko kin manta ne? Kuma shi ke za ki muke ki shagwaba yaro kai da kawo yana taimaka gidansu.
Kaga fa malam, wannan fa ba daidai ba ne. Ba zai yi ka miƙe ƙwauri ka ce kana jiran yara su ci da kai ba, domin Allah. Shikenan su ba za su gwada nasibin su bai daidai abin da suka nemo su zo su kare a nan saboda mun haife su. Ai su ma suna buƙatar su ga sun motsa sun yi wani abun ko?
Wai mu ba iyayensa ba ne?
To da muke iyayen su ba za su gwada nasibin su ba kenan?
Wai ke dan Allah me yasa ki mun wannan can ne? Yanzu da aka haife su kafin su girma, waye ki ce da su ba ni ba? Ye? Ba ni ki ba su, nake masu in ce da su ba su tura in komai da komai kula da su ba. Kuma din yanzu lokaci yayi na ce su taimaka sai zama labarin duniya.
Kaga malam, ƙarfin ka fa bai ƙare ba. Kar ka fake ka ce wani wai ƙarfin ka ya ƙare ka makale a jikin yara. Yawwa, ka miƙe kafar ka sosai ka fita ka nemi wata 'yan dabarar. Amma yara ba zai yiwu a ce suna rara ko abin da suka raraka suna zuwa suna laftawa a tsohuwar rijiya ba. Yawa, ba zai yiwu ba.
Oh, sai yanzu na gano ki. Ashe dai kawai so ke ce ki gaya min cewa dai kawai ba ki san ƴaƴana su taimake ni. Yanzu idan ba na nan, Allah kaɗai ya san irin abubuwan da suke kawo su kuɗin su baki ki ɓoye, ni ba sani ba. Yanzu ki duba ki gani, ko gishiri na ce su so a gidan nan. Gishiri wannan ce a so a gidan nan, shi ke zaki hau kai da barbari. A gaban yara kuma. Wani ba abin kunya ba ne.
Kaga, ni fa ban kashe zuciyata ba. Ka tambaye su ka ji ba abin da suke bani. Sana'an nan ina yi ba irin wacce ba na yi. Kaga, in kika daga kayan ɗakin ki zaki siyar, zan yi awon igiya. In zo in karɓa, in na ɗora nawa in karɓi riba ta in ba su kuɗin su. Ice kasawa nake, ko kwannan yi nake, a waran nan in na samu kuɗin waken suya yi nake. Ba abin da ba na har kayan sawa in aka kunce kwance ina karɓa in siyar. Kuma ya ce na kashe zuciyata? Kai kuwa ba me kake in ban da gadi?
Hajiya, na ji bayanin ki gaba ɗaya. Shin aikin gadin ba sana'a ba ne?
Ai gadi ba sana'a ba ne. Dududu albashin da ake baka ya wuce mutum ya sha wuni ɗaya ne, kuma ka da kana roƙon mu?
Allah sarki duniya. An manta ta jiya ta jiya. Duk da haka dai ayin wannan aikin gadin ai ya rufa miki asiri. Ya rufa miki asiri.
In gaya miki gaskiya lamari. Kuma alhamdulillah kin yi alfahari ke matar gogaggen ma'aikaci ne na tsaro. Ke da ba tsaron ki ka zo ki zama rintume mai haka da ba tsaron. Da ba tsaro wallahi ba wanda zai kai labari. Kan ki tafasa ni. Kan ki tafasa ni. Aikin koko da kosai da kike yi ba gashi nan ba. Ki yi mara ni kuma ki shafa mun bura ba ki muke fama da ke ba.
Allah ya sawwaƙe. Ni wannan kibar irin gidanmu kenan. Ta gado ce. Da a ce kai nake jira ka zo ka ci da ni in yi wannan kibar, wallahi da tuni na mutu.
Da abin da zaki faɗa ki faɗa. Ko baki saki ce ni ban taɓa miki rana a nan ba. Kuma kowa ya shigo gidan ido bayin da kika cika. Ni kuma ga duk na karewa. Ai an san billahi da zai an san akwai labari. Ke wai sai kin san gaskiya amma suke faman kakauciya da kanta.
Ku yi haƙuri baba, ka yi haƙuri don Allah. Me amfanin haka ɗin yanzu ka ga duk maƙwabta jin mu suke.
To na nawa kuma?
Wallahi kowa iji, in dai wannan matar ce ta kowa iji wallahi.
Maƙota ai sun saba da jin wannan ai ba bakon abu ba ne. Tun kan a haife ki sama da shekara 40 da wani abu ake wannan abun ni da wannan.
Ke Hawwa'u, ƙyale wannan babar taki. Wannan barkono ce tsiduhu, idan ba an matsa lamba ba ta za ta mutum da yaji. Ha? Kuma shikenan sai a ki magana. Ƙyale ta, ta saba yin wannan abun ko ji mana. Muka da miki da yaya, amma sai ki zo ki hura mun wuta. Kai ba nan gidan ba ne.
Dan Allah baba, tun da ta yi shiru, kai ma ka yi haƙuri a bar maganan nan mana.
A gidan nan kamar kwai nake bana magana, amma sai da ka koya min masifa da bala'i, idan ka hau sai na hau, dole sannan za a zauna lafiya. Ya zama zuma. Wallahi babanku ya zama zuma, cinsa sai da wuta.
Sai da mutum ki bani guri Allah. Me za ki gaya min a nan wani zan fahimce ki? Ga ki ne kaman gaske. Da jikinki da komai da kauri tabarkalla. Amma babu tunani, babu dabaru, babu dabara ko ɗaya, babu wayo, babu hikima, babu basira, babu tunani.
Inna, tun da shi ya ƙi yin shiru, to ke dan Allah ki yi haƙuri ki rabu da shi.
Ba shi da kirki baban nan naku, zuma ne cinsa sai da wuta. Ki ban nan cashe mishi.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri inna, ki yi haƙuri.
Waye wane ne mara wayan? Eh? Ke ba ga furfura ke ita ba? In banda Allah ya sa kina yin fenti, ai da ki ba alƙur'ani kan ki da shi. Ke ba fenti ki yi. Na ji ga mutum magana. Kawai shi kenan ana abu kina faɗa magana mara.
Ganin kai duk furfura babu hankali, sai wayan banza wayan wofi.
Duk abin da ake ciki na sani, makwata su ji. Ni makwata su ji, yanzu ka fara, yanzu ka fara tsaya.
Ha?
Ya haƙuri, ɗan zauna, ɗan zauna ki huta.
Wallahi ki bani da wallahi sai in bi shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri inna, ya haƙuri.
Mu je titi ma kawai mu kashe titi. Kuma na nawa?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
To shi ai shi kenan.
Dan Allah ki rabu da shi, ki daina biye mai, shi abun ne ya mai yawa, ga talauci ga ba. Dan Allah ki yi haƙuri, ki daina biye mai.
To ni na ɗora mar?
Ki yi haƙuri.
Ai ba ni na ɗora mishi ba. Ha?
Nina, wai da kika kira ta a waya, bata gaya miki lokacin da za ta zo ba ne?
Na'am. A'a, ban faɗa mata ba. Amma na ji muryarta kuma na tabbatar tana kan hanya.
Amma mun daɗe a wajen nan wallahi, ko za ki ɗan sake kiranta dai?
A'a Alhaji. Da dai an yi haƙuri saboda yanzu in aka kira ta sai ta yi tunanin kamar ko mun matsi ne. Muna zaune za ka ga ta ƙaraso insha Allahu.
Amma fa kar ki mance, a cikin profile ɗinta mun gani cewa ta san manya da yawa. Kin ga ba mamaki ko ta tsaya tattaunawa ne da wasu mutanenta don su gaya mata abin da ya kamata ta yi.
Haba Alhaji, ni na tabbatar babu wanda za ta faɗa wannan sirrin. Ba kuma wanda ta yarda da shi ma da za a ce wai ta yarda da shi za ta faɗa mai. Ko lauyanta ba za ta faɗa mai ba.
Ni ma na san ba wanda za ta gaya wa, amma to, shikenan dai. Bari mu jira ta.
Dai ne ki ga ɗan sanda shi ɗan yunwa. Da shi ne wannan wanda ya gaskiya da su. Ba za ta yi magana ba ne. Ruwa ke musu. Don kula mu ya fito kawai.
Shikenan.
Ki ba a hankali, Nina. Ni zan tsaya na jira ki a nan. Idan da wata matsala kawai.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta kware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau, waye sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku, za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa, ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adres ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Alamin Islamic Center, ku je tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV, wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani, Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Kawai ki kira ni sai na shigo.
Kar ka damu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kana lafiya?
Abubakar.
Ya gajiya? Ya kasuwa kuma? Da Allah can wurin nake da buƙata. Inda wayancan suke a zaune.
Eh, wallahi wasu ne suka zo suka biya kuɗi a gurin suka zama.
Na san da an kama kuma biya suka yi. Ina so za mu ɗan tattauna da wasu baƙi na ne, shi yasa nake son a tashe su a ba mu gurin zan yi magana.
To ba to ai kuma wasu ma yallaɓai kwastomomi ne.
Kar ka damu da kwastomomi ne. Nawa suka biya ku ko nawa suka biya ku zan ninka muku.
Allah yallaɓai. A to an gama. Kakkara mu jira ne yanzu zaka ga aiki da cikawa.
Ke bari ƙawata, kwana biyu Dauda yana bani wuta, sai na bashi hutu tukunna.
Na san mai Ramadan basket ne bai ka ba ko?
Kamar kin sani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau sannan ku. Yau da Allah muna buƙatar gurin saboda muna da wasu baƙi ne special wanda za su zo su zauna a gurin nan.
Me yasa tun kafin mu zauna tun a waje ba za su rubuta suna son wajen ba, sai da muka zo muka zauna?
Wallahi ba daga ni ba ne, daga sama ne, daga office manager ne aka turo ni.
Ke dalla tashin bannan gurin duk ga gurare nan da yawa.
To shikenan. Kana ji? Bari na je.
To shikenan. Amma ko ya kika dan wani abin da Allah ki sanar da mu da sauri.
Kar ka damu. Na san duk halin da zan ba in kare kaina. Baka da wata damuwa. Amin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu. Ina ita Hajiya ɗin ba?
Hajiya ba ta nan. Ni ƙaninta ne. Ita ce ta turo ni.
Zan iya zama? Si.
Me kike so ki ci ko ki sha?
Ba na buƙatar komai, domin duk wani nau'in abinci ko sha akwai shi a cikin gidana. Ba sai na fito titi na nema ba. Gurinka na zo kawai.
Na san kafin ki zo bincike a kaina. An gaya miki ni rigimamme ne. Mafaɗaci ne, ba ni da haƙuri ko kaɗan.
Kamar kana wajen.
Amma akwai abin da ba a gaya miki ba.
Me kenan?
Na san ba a gaya miki cewa ina da matsalar ƙwaƙwalwa ba. A wasu lokutan, shi yasa zan so yanzu duk maganar da za mu yi da ke, ki faɗa min gaskiya. Domin kuwa tunanina zai iya juyewa in zama mahaukaci tuburan a lokaci guda. Kin yi zancen littafi da ‘yar uwata Hajiya Surayya. Za ki rubuta littafi akan Ladidi da take ƙauye. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne. Ai na faɗa maka farkon labarin da ƙarshensa. Da yake a waya ne shi yasa ban gaya maka tsakiyarsa ba.
Menene tsakiyar labarin?
Wasu 'yan daba da aka tura a tsakiyar dare suka yi wa mahaifiyar Ladidi kisan gilla. Amma abin takaicin shine duk tsawon shekarun da aka ɗauka, amma har yanzu 'yan sanda sun kasa gano Wanda ya kisa.
Da kyau. Amma kin san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Wannan labarin da kike so ki rubuta yana da matuƙar hatsari. Domin kuwa ki sani ba ke kaɗai kika fara rubuta irinsa ba. An taɓa samun wani haɗamammen lauya irin ki. Yana so ya irin wannan rubutun. Amma ko shafi 3 bai ba ya hatsarin mota ya mutu.
Ni ba ni da mota. Sannan insha Allahu ina so har in gama rubuta labarin, Allah zai tsare ni, ba zan taɓa yin haɗari ba.
Amina kenan. Ai hanyoyin mutuwa suna da yawa. Ba dole sai hatsarin mota ba. Kikan shiga ban ɗaki ki zame, ko ki ci abinci a wurin cin abinci da sauransu. Hanyoyin suna da yawa. Ba sai na gaya miki duka ba, amma kin sani. Sai ki gama rubuta labarin da kike so, a waye gari kuma babu ki. Idan kuma duk waɗannan abubuwan ba su samu ba, mutum yana cikin tafiya zai ji harbi ya same shi kuma ya rasa wanda ya harbe shi. Na san kina karanta jaridu, kina jin rediyo, sannan kuma kina kallon tashoshinmu na gida da na waje. Amma ke duk baki wannan tunanin ba kafin ki fara rubuta wannan labarin naki.
Ni ban kawo duk waɗannan abubuwan a raina ba, sannan ni bana tsoron mutuwa kamar yadda ka ɗauka.
Ke kuwa me yasa ba kya tsoron mutuwa kafin ki gama rubuta labarinki?
Na riga da na bar wasiya tun kafin na rasu. Na rubuta cewa idan na mutu, a ɗauki wannan labarin a kai shi gidan rediyo da gidan TV domin a karanta kowa ya ji.
Mina kenan. Kina da matuƙar taurin kai. Ke ma iri na ce. Hakan ya mun sosai kuma hakan ya burge ni ƙwarai da gaske. Yanzu so nake mu rage wannan hirar tamu tsawo. Nawa kike so in baki? Ki ƙona littafin da kika fara rubutawa. Ko nawa ne ki gaya mun zan baki.
Amma me yasa kake so ka bani kuɗi fasa rubuta wannan littafin? Amma me yasa kake so ka bani kuɗi don in fasa rubuta wannan littafin?
Saboda labarin ba shi da wani daɗi, kuma ina gani ko kin rubuta shi ba zai wani armashi ba gaskiya.
Shikenan, babu damuwa. Amma ka yadda kai da yayarka za ku bani naira miliyan 100 sai in goge labarin. In fasa rubutawa.
Ina da miliyan 100. Amma ba zan baki miliyan 100 ba. Domin kuwa kin gaya mun daga bakinki cewa iyayenki talakawa ne. Idan na baki miliyan 100, ya zaki da miliyan 100?
Dan iyayena sun kasance talakawa, bai zama lalle ni a ce in dawwama a cikin talauci ba. Idan ba za ka bani naira miliyan 100 ba, ba zan fasa rubuta wannan labarin ba.
Ni zan hana ki rubuta littafin, ko da kuwa ban baki ko ɗari ba. Domin kuwa na san yadda ake hatsarin mota, kamar yadda barista lauyan daɗi ya yi hatsari.
So kake ka bani tsoro, sannan kana so ka nuna min cewar kana da alaƙa da rasuwarsa?
Ba tsoro nake baki ba. Ina gaya miki gaskiya abin da ya faru da barista Ahmad ne.
Menene gaskiya abin da ya faru da shi?
Ni na haɗa kai da bakanikensa lokacin da zai tafiya, na ba shi kuɗi ya cire birkin motarsa. Ko da ke kin ce fa ke fa baki da mota ko? Amma kina zuwa shopping manyan gurare da ke da bene. Kin ga kuwa sai kin hau hawa na huɗu ko na biyar zan sa wani ya jefo ki. Cikin sauƙi za a ce santsi ne ya jefo ki, kika faɗo. Amma saboda kin ce min kin sha wahala sosai kafin ki nemo labarin, zan baki naira miliyan 5.
Ai ko jin labari na kai, ka san na fi ƙarfin naira miliyan 5, balantana ka gani.
Daga naira miliyan 5 ta sa ba zan iya ƙara miki ba. Naira kike so ko dala?
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani.
Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Da ikon Allah, magaji dan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido.
Da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Hawa! Hawa! Da Allah ɗan tsaya. Ai tun daga can nake. To akwai wasu manyan mutane ba na so su ga me zan yi, sai da suka gifta kina faɗowa sai na biyo ki.
Ayya, to ga sadaka ko?
Sadaka kuma ana kalau? Haba.
To in ba sadaka kake so ba, meye na biyo ni?
Sadaka? Ah. Ai na sha zuwa gidanku neman ki a ce min ai baki nan. Yau ne Allah ya karɓi addu'a ta ya cika min burina sai ga ki.
To wani ne yake aiko ka wajena?
Ni nake aiko kaina. Ai zuciyata wallahi fata-fata san ke mata. Ya illata ni ba yadda zan yi ne wallahi.
Ka san me? Kana da hankali kuwa? Ka san me kake faɗa kuwa? Ka san me kake tunkara kuwa? To bari in faɗa maka, ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Ka gane, ni ba sa'ar ka bace ba.
Bazaura ce ke fa. Auren ki nawa? In ban da shegiyar kafa ma waye zai zo gunki? Ku nan ba za ku aure ba.
Ni za ka tara ka ne wa wannan rashin kunyar?
An gaya miki.
To na san har gidanku, na san har mahaifiyarka, zan je har gida in faɗa mata.
To.
Idan baka fita sabgata ba.
To bari in gaya miki, zuwa gidanmu ba abin da zai canja. Ina nan ina son ki, ina ƙarfi.
Sa'ar ka ce?
Wallahi ko me zaki ce, wallahi Allah ba zan daina son ki ba. Na ga daga America mata suna zuwa nan ƙasar Najeriya su samu miji su aura, amma ku saboda rashin mutunci na kun ma ba za ku iya aura ba. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Ba zan kiyaye ki ba.
Ni sa'ar ka bace ba fa, dan ko na rasa mijin aure ko me lalacewa ta, wallahi baka isa in tsaya da kai ba bare har in aure ka. Kai baka isa ba.
Wallahi tallahi.
Je can titi ka zauna inda nakasassu suke zama suke bara, ka tsaya nan kana karɓar sadaka, ya fiye maka
Ni ki ga haka? Wallahi wannan kafar ba ta bara bace. Ta ƙarfin ta bara. Hauka ake yi wallahi, wallahi sai kin yi soyayya da ni.
Ka ga ka fita hanya ta. Ka kiyaye ni.
Dan yi gaba ki gani.
Ka kiyaye ni. Ina ja maka kunne, kar ka kuskura ka biyo ni.
Ina nuna miki sona a zuciyarki.
Au, biyo nin kai?
Kware kuwa.
Biyo ni, ina ja maka kunne.
Na isa na bi.
Au, baka daddara ba ko?
Ina zan
Biyo ni ka gani, na rantse da girman Allah in ban rotsa maka wannan abun a ka ba. Bismillah.
Abun kuma ya zo makura, amma za mu jami, wallahi za mu jami.
Ɗan iska kawai. Sa maka wannan a tsakiyarka. In ga uban wa ya ɗaure maka gindi a Najeriya. In ga uban wa ya tsaya maka a layin nan. Kunya kawai, ba za ku je ku nemi daidai da ku sa'anninku ba, sai ku je ku dinga bibiyan mutanen da suka fi ƙarfinku, wanda bai wuce in ɗauke ka in dinga biyan ka albashi a wata ba.
Anti?
Shi kenan da an ce aurenka ya mutu, kowane ɗan iska da shege sai ya zo ya ce wai zai tsaya da kai ya zance da kai. Shikenan an gaya muku zawarci hauka ne?
Anti, lafiya ke da waye ke ta sababi akan titi haka?
Wannan ɗan iskan mana wanda yake zama a wajen masu facin nan.
Ba dai shegiyar kafa ba.
Ashe ka san shi ma. Nan ya zo ya tare ni, na je cefa ne kawai ya tare ni, wai yaron nan saboda ya rena ni wai so na yake. Inda irin haifuwan ƙauye ne ma, irin auren ƙauye, da yanzu ban haifi kamansa ba.
To yanzu anti, ai ko yanzu kin haife tsayin kafa ne, ai Kamal babban ɗanki ko ya girme shi ba zai ba shi shekara 20 ba.
Bari in je in same shi, anti.
Bashi bashi kawai, ai na mai kashedi kuma na ja mai kunne. Muddin ya sake tarata zan je har gidan uwarsa in faɗa mata.
A anti, mu ne daidai da shi, ki bari mu je kawai, bari in je in same sa. Bari in je.
Ya gane ni yar dangi ce a unguwan nan.
Ke kuma ke da waye?
Wannan ɗan iskan musakin mana.
Ba dai shegiyar kafa ba.
Ita fa. Wai na je na siyo kayan miya ina dawowa, wai wannan ɗan iskan saboda ya rena ni wai ya kalle ni, ya kalli tsabar ido na, wai shi so na yake.
Oh, ka ji ja'iri dan Allah. To in banda abin shi duk lalacewar goma tafi biyar. Me zaki da shi?
Ai yau Mamman sai ya mai rashin mutunci a anguwan. Ni na ɗauka ma sadaka yake nema, har kan kuɗi in bashi sadaka. Cewa shi nan so na yake. Ai Mamman ya tafi zai mai rashin mutunci.
Da kin sani da baki gaya Mamman ɗin ya bi shi ba, kin san fushin Mamman ba shi da kyau. Bai iya faɗa ba.
A'a, ni fa ba gaya mai na yi ba fa. Ina shigowa yana fita ya ganni ina ta surutu. Shine na bashi labari, sai da ma na ce kai ya je, ya bari zan je har gidansu in faɗa wa iyayen shi. Ya ce a in bari zai je ya same shi.
To aikin san Mamman ɗin ne bai iya faɗa.
A'a, aikin san wallahi tallahi duk lalacewan Mamman wannan dai musakin ba yanda zai yi da shi. Kafafuwan fa duk sun mutu fa, duk sun tashi daga aiki. Ba sa ma aiki fa.
Ai faɗan Mamman ne ba kyau, shi yasa ba na so wallahi.
Ga kayan miyan.
To canjin ne na? Ai shi kenan.
Kai din waye?
Kai har ka kai ka ce kana son yayata?
Kai kaninta ne? Sosai. Allah kai haƙuri.
Za ka ƙara cewa kana son yayata?
Ni ba ita wallahi. Ya sun ba ni ba ita. Allah. Dan Allah da warga dan ai daga kake. Dan Allah ai daga kake duka na zaka, dan Allah kai haƙuri. Wayo Allah na wayo Allah. Dan Allah.
Ka dawo ne. Ɗaya bayan ɗaya irin marasa mutunci na duk sai na ci.
Wallahi Allah ba kai saka ka raba ni da ita ba wallahi Allah. Wallahi. Ege.
Yau na kamar ba ke kaɗai kika zo ba. Na ga har da 'yan rakiya ko?
Eh. Ba na so a wullo min harsashi ya kashe ni, saboda ban san wanda zai ɗauke ni ya kai ni cikin gidanmu ba.
Idan kuma harsashin dukanku gaba ɗaya zai samu fa?
A tunanina harsashin nan ba zai taɓa kashe mu duka ba.
Sai dai idan rai bai ɓaci ba. Amma idan rai ya ɓaci, gaba ɗayan ku zai tafi da ku. Ga wannan jakar. Kuɗi ne a ciki. Ya ishe ki ki aure, ki wasu dukkanin wasu hidindimun ki na rayuwa. Don haka ki fita daga sabgan mu. Idan kun ba haka ba, za ki baƙunci lahira.
Ai tun da aka haife ni na san na isa mutuwa.
Ba za ki bari ba kenan.
You are under arrest. Duk wanda ya motsa ya mun harbe shi a kafa. Kar wanda ya sake ya motsa nan.
Yalla bai lafiya? Lafiya?
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru Ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu, bamu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Ni dai Alhabib zani.
Wannan wani irin abu ne? Wai sako a ce daga Kano zuwa Kaduna a ɗauki ɗimbin awanni masu yawa ba a samu ba?
Magani Alhabib dai suna nan kafa sansani.
Sun kashe wayar ko? Yanzu gaba ɗaya duniyar nan ta lalace. Mutane ba su da riƙon amana da gaskiya, musamman ma a kasuwancin yanar gizo.
Ku kwantar da hankalinku, ga saƙonku ya zo.
Sa ku zo mu je. Samari ku zo mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ai ni ba a Habib na yi odan magani ba. Ya aka yi haka?
Wannan da kake gani, gaskiya da amana da kuma cika alƙawari sai Alhabib Islamic Herbal Medicine.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ku zauna domin ku samu gamsuwa game da cibiyar Alhabib.
Ciwon jijiya Alhabib Medicine akwai.
To abin babba ne wayan gozo mu da mu samu guri mu zauna.
Yawan ƙorafe-ƙorafe na marasa lafiya wajen samun tangarɗa game da sakonnin magungunansu. Shi sa cibiyar mu mai albarka ta Alhabib muka ɗauki ɗamarar gaskiya da amana da kuma cika alkawari a matsayin takobin yaƙi don faranta ma marasa lafiya da ingantattun magungunanmu ta hanyar tura saƙo su isa cikin aminci tare da tarbar marasa lafiya idan suka ziyarce mu cikin faran-faran da tausasa kalamai a gare su.
Masha Allah.
Yaɗuwar da ciwon HIV ya yi a duniya, hakan yasa aka gaza samo maganinta, a yayin da a cibiyar Alhabib muna da ingantaccen maganin cutar HIV wanda idan mutum ya yi amfani da shi zai zama jikin shi lafiya kalau, tamkar bai taɓa haɗuwa da wannan cutar ba.
Dr. Abubakar ya samu ƙwarewa na karantar Science and Laboratory Technology wato SLT, ma'ana ilimin fannin gwaji a kimiyyance da fasaha. Hakan ya ƙara masa ilimin gano dukkan cutar da ke jikin mutum kafin a ɗora shi akan magani.
Daga cikin lalurar da ke damun mu mata shine rikicewan al'ada, wanda kan iya haifar da ƙarancin sha'awa, ɗaukewar ni'ima, ciwon mara da kuma sauransu. Cibiyar Alhabib ta tanadar da magunguna da za su kawar da waɗannan matsalolin, tare da ingantattun maganin rashin haihuwa, infection da kuma sauran matsaloli da ke damun mata.
Muna da maganin hepatitis type A, B da kuma C.
Sanyi, sikila, ulcer da kuma istimina'i.
Haka zalika muna da maganin basir kowane iri ne, muna da maganin ciwon ido, ciwon haƙori, ciwon kunne.
Muna da maganin iska wato sihiri, sammu.
Adres ɗinmu yana nan a garin Kano, wato a titin Gandun Albasa kusa da Diga, Aminu Inuwa Plaza, shago mai namba 20.
Sai ƙasar Nijar kuma muna garin Maradi.
Masu buƙatar maganinmu za ku iya samun wakilinmu a ƙasar Saudiya, ma'ana a garin Makka da kuma garin Riyadh.
Duk wanda aka ce wa je ka zaka gani, in dai uwarka da ubanka suka ce je ka zaka gani, to kana zuwa zaka tadda ni.
Wallahi Iskancin
Dan wake da mai daji, dan wake an kare da mai daji, dan wake a zo da naira, a zo da kwanan dan wake, in babu naira a koma gida ya bacci rana.
Wannan bako ne garin mu ɗaya da shi.
Wai uwata na fito tsirara.
Kai ma walki ne daidai ƙugun uban kowa.
Ya aka ka kani gidan yan daudu kuma?
Malam dakata ka ji.
Sa'a ki ɗaya ranar Lahadi bana faɗa da sai mun yi boxing da
Kamfanin ɗan gada Multimedia. Gishiri. Sabon salo na cakwakiya, sabon salo na ban dariya, sabon salo na shige da fice, sabon salo na tunani, sabon salo wanda ba a zo da irinsa ba.
Insha Allahu ba a ganin gishiri, gishiri ai ya zama masifa.
Kai da ka kare kakakka ta wajen uba, har kana da abun magana.
Bai da ko sisi.
Oke, to ga yanan ai ka jawa kanka. Yayana ne baka gan shi ba ne?
Ai bari in ga ma, ƙarfi gare shi kamar talauci.
Ba zan shigo ba, ku yi min taron dangi.
Na kwaɗa maka mari dan iska.
Kamayya.
Ni an mahaukaci.
Kai ne mahaukaci.
Na ga ƙirjin ka dai dan uwarka.
Gishiri. Wannan kamshi ake kira ina aje ga zanin ɗaurawa, tabbas biki ya cika. Gishiri.
Saboda haka na siyi kango akalla miliyan 7 har da al'ada ta 100,000. Da maka da kuɗinka. Idan kuma ba haka ba, abubuwa marasa daɗi za su iya faruwa.
Wallahi sai mun ba.
Gishiri ba zai shigo cikin falo na ba. Sai dai in a mafarki.
Idan gidanki ne sai ki hana shi shigowa mu gani.
Daga naira 1 zuwa miliyan 100 za ka iya samu a tattare da shi.
Na gode ma.
From 1 million to 100 million, he can have it.
Ni ɗin nan mijinki ne fa.
To ina so ka sani shi Allah ba azzalumin bawan shi ba ne.
Zan iya rabuwa da kowa amma ba zan iya rabuwa da ɗan uwana ba.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Allah yana ci mutuncinsa sai na wulaƙanta shi wallahi.
Ba zan manta ba kuma wallahi sai na fanshi.
Gishiri.
Bani kuɗi na.
Ai na ƙara kama ka.
Sunanta Ramla.
Ita ce Ramla, ita fa.
Kai wanka su bakwai zaka je gurinta. Hatta mahaifiyarta da yayanta da kuke takun saka da shi, kowa fa ka mallake shi.
Daukar nauyin shirin Alhaji Baba na kowa.
Wallahi tallahi ba zan iya ba, bayana ma nan ya kage wallahi duk arziki.
Ba za ka iya ba kamar ya in ka wanke zai miƙe, wannan ne yasa ka ciwon bayan nawa mai da kai za su.
Tun da ƙara ban taɓa shiga masifa irin ba.
Mashirin shirin Ahmad Sunusi Abbas.
Ai kai kakaka kamara ba. To da na mare ta kuma ba ta rama ba.
Wannan koyaushe za su yi hankali.
Wanda ya ba da umarni Riyal ɗan asali.
Kana ji? Zo. Me za ka yi?
Gishiri.
Ashe magana ka da wancan kayan ba gaskiya ka faɗa min.
A lokacin ban tabbatar mata ba.
A ƙasan zuciyarka ina maka fatan Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i da zai sanadin rayuwarka.
Duk abin da ka roƙa wani, mala'iku su ma suna roƙa maka. Su ce ya Allah, abin da bawan nan ya roƙa ma wancan, shi ma kai masa irinsa.
Yanzu me kake so?
Ka fi kowa sanin abin da nake so.
Ka fi kowa sanin ba za ka samu ba.
Sunan shi Umar Faruk. Saurayin ƙawata wanda take masa wani matsanancin so wanda ban taɓa ganin irin shi ba. Na yi tunanin ma ko ya asirce ta ne. Daga baya kuma da na ga irin son da yake mata shi ma, kawai sai na ce Allah ne ya haɗa jininsu.
Akwai ɗan adam wanda a cikin jinsinsa ne aka samu kyakkyawar halitta mai suna Safiya Habib. Ke kenan.
Wai me yasa baka gajiya da yabona?
Ka san matsayin ku ba ɗaya ba ne Muhsin. Ka fita komai amma kana nema ka halakar da kanka a kanta.
Ina son ta.
Na san ka sha wahala a hannun matan nan na zamani, shi yasa kaga bana maka magana aure.
Tun ɗazu mun zauna muna zaman jiran su tun kafin Juma'a. Har aka yi la'asar, yanzu gashi an kawo goshin magariba, amma har yanzu ba su zo.
Safiya, kirawo lambar Faruk.
‘Yarka ta samu cutar ƙwaƙwalwa wadda ake kira psychoaffective disorder.
Tafiya, sake ta.
Babban abin da nake buƙata da ita ta mutu.
Wai me yasa mutane suke da son zuciya ne? Suke son kansu da yawa ko da kuwa abin zai cutar da wani.
Ya yaudari 'yan mata sun fi biyar. Amma yanzu ma haka yana can tare da wata.
Ka san shi?
'Yan sanda suna neman sa, 'yan iska suna neman sa, 'yan daba suna neman sa, to waye shi?
Ba zan iya bari ban ji shi ba, mu je in ji dalilin da ya sa.
Ban taɓa cutar da ke ba. Tunanina za mu zauna ni da ke mutu tare ba. Where did I go wrong?
Allah ya shiga tsakanin nagari da mu.
Shi ɗin kawai shi ne.
Yau fa ne me haka?
Bata ta riki shedan da ke cikin jikina. Idan dai har dukan da za ta mun shine zai sanya zuciyarta.
Ashe da ba kai mayaudari ne?
So ba gaskiya ba ne, so ƙarya ce.
Matar mijinta, aminci da yarda, matar mijinta. Rayuwa sannu daina ruwan idanu, riya fure take ba ta ‘ya'ya. Faɗan gwamna burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga ƙarshen alawa mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan Kanta. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, abu ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,